Muna cikin suratul Gafir a kan aya ta 14 mun ka aje 11 zuwa 12. Yau kuma za mu tashi zuwa aya ta 13. A wannan sura ta Gafir, kamar yadda muka yi bayani a karatun da ya gabata cewa sura ce mai bayani game da mu'jizojin ƙur'ani ko kuma mu'jizoji waɗanda Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da su. Su ne ayoyi masu nuna akwai Allah, masu nuna hujjoji na cancanta a bauta ma Allah shi kaɗai. Allah maɗaukakin sarki ce: huwallazi yurikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwallazi, Allah shine wannan da yurikum ayatihi, yake nuna muku ayoyi ne ya ku mutane, ayoyinsa masu nuna dalilai na kaɗaitarsa, masu nuna dalilai na cincinta a bauta masa shi kaɗai, babu wani wanda za a bauta ma da gaskiya bisa ga cincinta sai shi kaɗai Allah. To Allah shi ke nuna muku waɗannan ayoyin. Wa yunazzilu lakum minas sama rizqa, kuma Allah shine wanda wa yunazzilu lakum, yake saukar suwa domin ku, minas sama, daga sama, rizqan, arziki, shine ai almatar, su ne ruwan sama, domin ruwan sama su ne dalilin musabbabin kowane arziki. To Allah shi ke saukan muku da arziki daga sama. Arzikinmu dukkan shi yana hitowa daga sama. Ruwan sama da ke saukowa, to su ne makasudi da wannan arzikin. Da waɗannan ruwa ne ake samun ruwa na haƙiƙi da kuma ruwa na majazi, kuma ake samun kowane irin arziki. Domin mi? Da waɗannan ruwan ne na sama tsiri yake hitowa, da shuke-shuke, da itatuwa, da 'ya'yan itatuwa, abinda mutane za su ci, dabbobi su ci, kuma rayuwa ta amfana da shi. Misali, idan ka auna, ta hanyar ruwan sama ne ake iya samun ka yi noma, tsirin shinkafa ya hito. Yau a ce kana da buhun shinkafa 100,000, ai arziki ya kai arziki. Kai ma a ce 10,000, kai ma a ce 1,000, kai buhun shinkafa 100 ma, alaramma, a ce akwai kana mallake da buhun shinkafa, an samu kuɗi. To ba shinkafa ɗaya ba, alkama haka ne. A ce yau kana da ton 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 na alkama, ton 1000 ko 10,000 ko 100,000, arziki bai tabbata ba. Shinkafa, alkama, gero, kai ko bawan Allah ga gero, wanda da shi abba ɗauka abinci mai muhimmanci ba, an ɗaukai abinci ne na talakawa manoma gero. To yau ko gero an ka ce kana da ton 10, kuɗi sun taru. Kai a ce ma kana da buhu 1,000 ko dubu, kai buhu 100 ma, kai yau buhu 10 na gero arziki ne. To Allah ne ke saukan muku da Ruwan sama, ku samu buhuwan gero, ku samu na shinkafa, ku samu na acca, ku samu na maiwa, ku samu na wake da sauran dukkan abinci. In har koma ɓangaren 'ya'yan itace, su inabi, su ruman, duk ga sunan, su dabino. Kai ba shi ba, yau buhuhuwa ma a ce alaran maka mallaki buhu ɓoye Allah ga da talaka ka sha in babu suga, a sa ga kunu a sha tsamiya.
Tsamiya.
Yau tsamiyan ma ai mita ta arziki ne da yawa, kuɗi ce, arziki ce. To don haka Allah ce shine wanda ke saukan muku da arziki daga sama. Waɗannan ruwan sama su ne ake samun abinci, buhuwan abinci, a samu na 'ya'yan itace, dabbobi kuma su ci daga ganyen. Don in babu ruwan sama to da dabbobi ma ba su rayu ba, don suna rayuwa ne ta hanyar samun makiyaya, abincin da za su ci. Kun kenan dai arziki na haƙiƙa ne Allah yana saukar da shi ne daga sama. To daga cikin ni'imomi, ayoyin Allah masu nuna muku Allah ya cincinta a bauta mishi shi kaɗai, to saukar da arziki daga sama. Yau da Allah ya kare, da Allah zai riƙe arziki ne na sama shekara 7, Allah ya kiyaye, a ce ba ruwan sama, ba a shiga uku ba.
Na'am. Oh. Amin. An shiga.
Kai a dawo ga shekara 2, kai shekara 1 ma aka tsallake, ana cikin musiba.
Wallahi.
Domin mi? Duk arziki, kowane arziki zai tsaya. Ka diba yanzu irin halin da ake ciki na diplomasiya, na mu'amala ta duniya. In an ka ce ma tsakanin ƙasa da ƙasa an ruhe boda, ka dibi yadda ƙasashe za su ji wahala. Boda wace an ka ruhe, a wadda ake ɗauko kaya daga waccan ƙasa a kawo ga ƙasa, amma sai ga arziki ya tsaya. To wai ba bododi na tsakanin ƙasa da ƙasa ba, kai na cikin ma gida. In yanzu aka ce an rufe boda ta Sokoto, ba ta shiga Zamfara, ba ta shiga Kebbi, Kebbi ba su shiga Neja, kowa ya tsaya daga shi sai shi, ba a shiga cikin wahala?
An shiga.
Sai a shiga wahala. To amma kaga saboda ni'ima Allah da kuma baiwa Allah da rahama Allah da jin kan Allah ga bayinsa, sai ya saukar musu arziki daga sama, su ne ruwan sama. To wanda ya saukar da wannan arziki shine Allah. Don haka ba wanda ya kamata ka riƙe bakin rai ka bi shi ka bauta mai sai Allah shi kaɗai, don shi ya saukan ma da abinci daga sama. Bayan haka Allah ya ce wa ma ya tazakkaru, ba mai wa'astuwa da wa'azin Allah da ayoyin Allah illa man yunib, sai wanda zai mai da al'amari ga Allah, ya riƙa Allah shi kaɗai, ya nisanci shirka, shi ka wa'astuwa. Duk wanda ya riƙa Allah da wani, ya haɗa da Allah, yana shirka da Allah, bai gane wa'azi kuma bai wa'astuwa. Amma wanda ya tuban ma Allah, ya yi imani da Allah, yana wa Allah da'a, to shi wannan shine ke wa'astuwa, shi ke gane wa'azin Allah. Mi gaba.
فدعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Allah ce saboda haka fada'ullaha, ku bauta wa Allah, ma'ana ku roƙi Allah, ai addi'uhu ko kuma ibuduhu, ku bauta ma Allah shi kaɗai, mukhlisina lahuddina, kuna masu tsantsanta addini, bauta ga Allah shi kaɗai, ya zan rayuwarku da zuciyarku da al'amarinku Allah kawai kun ka nuha, ga Allah kawai ku za ku bauta, ku ɗaga hannu ku roƙe shi, ku roƙi Allah shi kaɗai, ya saukan muku da arziki, ya ba ku lahiya, ya ba ku ni'ima, ya lilwanta muku, ya arzuta ku, ya kare ku daga kowace irin musiba. Ku bauta ma Allah shi kaɗai. Lahuddin, ku yi addini ga Allah shi kaɗai, ma'ana ku tsantsanta addini ga Allah shi kaɗai ba tare da haɗa shi da wani ba. Walau karihal kafirun, ko da ko kafirai suna ƙyamat wannan kaɗai ta Allah da kuke yi da bin Allah shi kaɗai, ko kafirai ba su so, to ku ƙyale su, ku hita batunsu, ku riƙe Allah shi kaɗai. Mi gaba.
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Na'am.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟
Na'am.
لله الواحد القهار.
Allah ya ce rafi'ud darajat. Allah shine wanda ya siffantu da siffofi maɗauhaka, ai azimu siffat, wanda yake mai siffofi maɗauhaka masu girma. Shi Allah yana bisa ga kowa, yana bisa ga komi, babu wani abu wanda a bisa ga Allah. Shi a sama ga kowa, babu wani taliki ko wata halitta ko wani manzo ko mala'ika wanda yake sama ga Allah. Shi Allah a rafi'ud darajat shine wato mai darajoji maɗauhaka, ma'ana ɗauhaka Allah, daraja Allah ta haita kowa. A wani bayani aka ce kuma auko kuma rafi'ud darajatil muminin, shi Allah shine mai ɗauhaka darajojin muminai. Muminai Allah ya ba su daraja, wancan yayi wancan, wancan yayi wancan. Allah shine wanda ya ɗauhaka darajojin muminai ta hanyar sanar da su Alƙur'ani, wanda ya ƙunshi ilimi na duniya, ya ƙunshi ilimi na lahira, a nan duniya da kuma lahira. Allah shine mai ɗauhaka wanda ya darantar da muminai daraja bisa ga daraja. Wannan Allah maɗaukakin sarki shine da wannan siffa. Shan a Suratul Ali Imran Allah ce hum darajatu indallahi.
هم درجات عند ربهم.
Hum darajatun indallahi wallahu basirun bil ibad. Wato su muminai suna da darajoji a wurin ubangijinsu, kuma Allah mai gani ne da abin da suke aikatawa. Bi ma'ana a nan wato Allah maɗaukakin sarki yana ɗaukaka darajojin muminai a nan duniya, kuma yana ɗauka darajojin muminai a lahira. A wani hadisi wanda Buhari ya hisuwa, Allah da aikinsa, waton a hadisi ingantacce. Wannan hadisi hadisi ne mai tsawo, wanda daga cikin wannan hadisi ɗin wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle a cikin aljanna wato akwai daraja 100, daraja 100 a aljanna. Waton Allah ya yi tanadin wannan daraja 100 lil mujahidina fi sabilillahi, domin masu yin jihadi saboda Allah. Daraja ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har daraja 100. Allah ya tanadin waɗannan darajoji ɗin ga masu yin jihadi fi sabilillahi, a kashe su fi sabilillahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma baina darajataini, tsakanin darajojin nan guda biyu, kowace daraja tsakanin ta da wata, kama baina sama'i wal ard, kama abinda a tsakanin ƙasa da sama. Dibi ƙasa, dibi sama, to abinda a tsakanin sama da ƙasa, kowace daraja daga cikin darajojin nan 100 wato tana da faɗi da ɗaukaka tsakanin sama da ƙasa. To Allah shi ke ɗaukaka darajar muminai. Allah ka ɗaukaka darajojinmu. Allah maɗaukakin sarki ya ce sannan wannan siffa ce wadda Allah ya siffanta kan shi da shi, ta ɗaya kenan. Sannan siffa ta biyu Allah ya ce zul arsh, sannan mamallakin al'arshi, ai shi ne wanda ya halicci al'arshi, wanda shi al'arshi ɗin nan yana bisa ga komi. Al'arshi ya haka bisa ga kowace halitta, cikin sammai yake. Kowace halitta da ka sani al'arshi na akanta. To Allah shi ya halicci al'arshi, kuma shi ne mamallakin al'arshi, kuma shi ne wanda ya daidaita bisa ga al'arshi da kanshi, haƙiƙanin daidaita wadda ta dace da shi, ba tare da cewa ya take ba, ya take, bila kaifiya, daidaita wadda ta dace da shi. To Allah shi ne wato mamallakin wannan al'arshi. Wannan siffa ta biyu Daga cikin abin da Allah ya siffanta kanshi da shi. Sannan na uku, Allah ya ce yulqi ruha, Allah yana jefa wahayi ga annabawa ne alaman ya sha'u min amrihi, na al'amari ne, ma'ana na abin da zai saukar na littahi, alaman ya sha'u, bisa ga wanda ya so, min ibadihi, daga bayi ne, su ne daga cikin waɗanda ya zaɓa cikin bayi ne, sai ya wahayi gare su. Wahayi ɗin nan na ilimi shine na littafin da ya saukar, wanda zai zan daraja gare su, ya zan daraja ga duk wanda ya bi su ya yi aiki da wannan, Allah zai darajanta shi da wannan wahayin da Allah ya saukar. Saboda haka malamai suke da daraja a cikin al'umma, alharamomi makaranta suke da daraja a cikin al'umma, saboda mi? Wannan littafin da Allah ya ba su, sun hakaranta, sun ka fahimta, Allah ya darajanta su da shi. To daraja ne ka yi ƙoƙari ka karanci wani abu na ilimi, daraja ce hasatan na addini. Allah maɗaukakin sarki ya ce alaman ya sha, wanda akan bisa ga wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayinsa, liyun zira, domin shi manzon nan ya yi gargaɗi, yau talak, ga wata rana, talak ranar haɗuwa, ranar gamuwa, ranar haɗuwa, don wannan manzon ya yi gargaɗi ga wannan ranar. Wace rana ce ake ce ma yawmut talak? Me yasa an ka ambace ta cewa yawmut talak, ranar haɗuwa? A'a, domin mi? Saboda rana ce wadda take littalaqi ahlus sama wal ard, domin mutanen sama, halittun sama za su haɗu da halittun ƙasa wannan ranar. Halittar sama za ta haɗu da halittar ƙasa. Masu bauta, al'abidun, masu bauta za su haɗu da waɗanda ake, wato waɗanda ba su bauta. Sannan masu bauta da waɗanda ake bauta ma za a haɗu. Azzalim, azzalumai, wal mazalum, da waɗanda an ka zalunta za a haɗu wannan ranar. Shine sa an ka ambace ta yawmut talaq. Za a haɗu da fajiri da mai ɗa'a, da fasiki da mai biyayya, da kafiri da musulmi, da munafuki da annamimi, kowa da kowa wannan ranar sai an haɗu, kowa sai ya haɗu da wani. Don haka sai Allah ya ce wannan rana, Allah ya ce mata wato yawmat talaq, ranar haɗuwa, ma'ana ranar da duk halitta ta sama za ta haɗu, halitta ta farko da halitta ta ƙarshe za ta haɗu. Wannan haɗuwar ba ƙarama ba ce. Wannan rana za a haɗu. Allah maɗaukakin sarki ya ce
يوم هم بارزون.
Na'am.
لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Na'am, yawmahum barizuna, yawmahum barizun, ranar da za su bayyana, ay kharijuna min quburihim, ranar da za su hito daga cikin kabarukansu, kowa da kowa zai bayyana. Ranar da mutane za su bayyana, na farko da na ƙarshe za su bayyana, suna masu hitowa daga cikin kabarukansu. La ya hafa alallahi minhum shay'un, babu wani abu wanda zai ɓoyo da gare su daga Allah, wanda wani abu daga gare su wanda zai ɓoyo daga Allah, daga ilimin Allah. Ai dukkan komi bayyananne ne ga Allah, wa makashuf, yaye ne ga Allah, babu wani abu wanda zai bayyana gare shi. To wannan yini shine yinin da ake ce ma yawmal qiyama, yinin alƙiyama, yinin da mutane za su hito daga cikin kaburukansu, tun daga halittar farko har halittar ƙarshe, da mutane da aljannu da mala'iku za su bayyana gaban Allah tun farko har ƙarshe. Wannan yinin ga sunan bayyane, ga sunan gaba ga Allah. Wani wuri ne? Shine yinin ranar tashi alƙiyama.
Abu Wa'il daga Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Allah da aikinsa, ya ce manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce za a tayar da mutane akan wata ƙasa bai da wata horar ƙasa, wagga ƙasa da muke akai Allah zai kwashe ta. Ƙasar ga da muke akai Allah zai naɗe ta ya kwashe ta. Kai saman ma da ka sani Allah zai naɗe ta. Allah ramma mahallin shahidi.
يوم ندعو السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده.
Na'am.
وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Allah zai naɗe sama ga da ka sani, yadda ka san ana naɗe littahe da kungi a ɗaure, to haka Allah maɗaukakin sarki zai naɗe sama. Yadda hake naɗe tabarma a ɗaure, to haka Allah zai naɗe sama gaba ɗaya, sama gada ha gani. Sannan ita ma kanta ita ƙasa ɗin, ita kuma ya Allah ya ce game da ita?
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات.
Na'am.
وبرزوا لله الواحد القهار.
Allah ya ce yauma, yinin da tubaddalul ard, za a canza ƙasa, ƙasar gada muke a kai Allah zai canza ta, zai kwashe ta. Wasamawat, Allah zai gairar ard, banda wagga ƙasa sai Allah ya kawo wata ƙasa, ya ɗauke wagga ya kawo wata ƙasa. Wasamawat, Allah ya naɗi wagga sama da muha gani ya kawo wata sama. To wannan ranar wa barazu lillahi, mutane za su bayyana ga Allah, alƙiyama kenan. Wahidul qahar, Allah makaɗaici mai tilasta abin da ya so. A shine wannan hadisi yana fassara wannan aya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, hadisi wanda aka karɓo daga Ibn Mas'ud, Allah da aikinsa, ya ce ana tayar da mutane akan wata ƙasa bai ba wadda take fara tas kamar alli, tana kyalkyali, ba ga ƙasa mai dauɗa ba. Ƙasar da za a tashi ƙasa ta fari tas wadda ƙasa alli kalkalkal. Ƙarshen hori kenan ko? Hori in ya kai hori sai a ce kalkalkal. To ƙasa za a naɗe ta a aza wata ƙasa mai haske fara tas fes kalkalkal da tsananin haske, tana walƙiya tana ƙyalƙyali. To bisa ga wannan ƙasa za a tayar da mutane, ba waga ƙasa ba, ƙasar da ba a taɓa sabon Allah gare ta ba, ba a taɓa zina bisa gare ta ba, ba a taɓa shan giya gare ta ba, ba a taɓa luwaɗi a kanta ba, ba a taɓa sata a kanta ba, ba a taɓa zubar da jinai nan bayan Allah a kanta ba. Bisa wannan ƙasa Allah zai hisabi. Ba ga ƙasa ba, ɗauke ta za a yi, don an yi fasadi, an yi ɓanna a ciki. To in bisa wannan ƙasar Allah zai tayar da mutane. Bayan Allah ya tayar da mutane bisa ga wannan ƙasa, ga kowa ya bayyana, da annabawa da manzanni da shahidai da salihai da muminai da musulmi da kafirai da munafukai da annamimai da masu sabo da masu da'a da aljannu da mutane da mala'iku da duk da halittar da ka sani duniya, tun daga farkon halitta har ƙarshe, ga an bayyana ga Allah, gaba ga Allah. To sai Allah ya tambaya. Allah ya tambaya, ni Allah zai ce? Limanil mulkul yawma, yau ga wa mulki yake? Ina masu mulki yau? Wa'adda mulki? Ga sarakuna tsohi da na baya, na harko da na ƙarshe, ga shugabannin ƙasashe, ga masu haɗa aji, ga masu mulki, duk suna cikin taron da an tasowa, ga annaba, ga manzanni. Sai Allah ya ce limanil mulkul yawma, wane ne adda mulki a yau? Mulki ga wa yake a yau? Limanil mulkul yawma, ga wa mulki yake a yau? Yau mulki yana gawa? Wa adda mulki? Kowa na soke da kai. Sai su ce, sai da kowa da kowa ya karɓa, Ai fa yajibul ibad, bayi sai su karɓa gaba ɗaya, mumini da kahiri, rannan kowa sai ya karɓa. Ni za su karɓa? Su ce lillahi alwahidil qahhar, yau mulki ya tabbata ga Allah alwahidi, abin nan wahidi makaɗaici, lillahi alwahidi, ga Allah makaɗaici, lillahi alwahidi ko ga Allah makaɗaici, yau mulki ya tabbata gare shi, Allah shi kaɗai, ƙahar mai tilasta, marin jayi, mai wade su, wanda ya rinjayi komi. Ansa da za su ba da kenan. Kafirai sun mai da al'amari ga Allah, sun tabbatar da mulki ya tabbata ga Allah. Muminai, su muminai suna haɗin wannan magana da wannan ansa talazzuzan wa farahan, suna masu jin daɗi da farin ciki saboda gaskiya ta bayyana. Abin nan da sun kai imani da shi ya tabbata, abin nan da sun kai yarda da shi duniya ya tabbata, mulki ya koma mai shi. Su ko kafirai suna faɗin wannan magana na cewa lillahi alwahidil qahhar, suna faɗin wannan magana la talazzuzan, ba cikin jin daɗi ba, gamman cikin baƙin ciki. Shi kahiri cikin baƙin ciki zai haɗu ga magana, da kuma mi baƙin ciki da ƙanƙantar da kai da walaƙanci da kuma cikin damuwa da hasara na ganin abin nan da ya ƙare ta ya ce bai yiwa shi na ya faru, ya tabbata. Don haka shi cikin baƙin ciki dole haɗu ga magana ba makawa. Amma mumini shi kan yana cikin farin ciki da annashuwa yake haɗin wannan magana lillahi alwahidil qahhar. Sai Allah ya ce
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم.
Na'am.
إن الله سريع الحساب.
Wannan ranar sai Allah ya ce al-yawma, yau yinin gada ake magana, tujza kullu nafsin, ana saka ma kowace rayuwa bima kasabat, da abin da ta cirfanta, ma'ana da abin da ta sana'anta ta aikata duniya. Yau ranar sakayya ce, kowace rayuwa za a saka mata da abin da ta aikata a duniya. Yau za a saka ma kowace rayuwa da irin aikinta. Wani irin aiki? Aikin da ta yi a duniya. Kowace rayuwa za a saka mata da abin da ta aikata. Allah ya ce la zulmal yauma, babu zalunci a yau. Ba azama rayuwa laihin da bata yi ba a yi mata kage a ce ke yi, a ba ta zunubi wanda bata aikata ba, ko abin da ta yi na alkhairi a tauye mata a hana mata. Domin me? Wanda zai yi hukunci shine adili, mai hukunci da adalci shine Allah maɗaukakin sarki. Allah ba ya zalunci, ba irin rayuwarmu ta duniya ba inda za a kai ma mahukunta su yi ma hukunci. Kana da gaskiya kila baka da kuɗi, ko baka iya magana ba, ko baka da wani babba, baka da wani galihu, talaka hake. Shi ko abokin jayayyarka mai kuɗi na, ko yana da wani galihu, yana da gwamnati, ko yana da wani matsayi cikin gwamnati, ko yana da wani mai wani matsayi na siyasa, sai a taho a haɗa baki a zalunce ka. Baka yi ba a ce kai ka yi, baka aikata ba a ce kai ka aikata, a azama laihi, a azama damuwa. To wannan rana babu ta. Allah ce la zulma yauma, la zulma yauma, yau babu zalunci. Duk abin da ka yi shi za a gani. Inna Allaha, lalle Allah, sari'ul hisabi, mai gaugawa hisabi ne. Allah zai yi hisabin dukkan talikai tun daga na farko har na ƙarshe bakin rabin rana, kama a ce ƙarfe 7 zuwa 12 ɗin rana an gama kowa da kowa. Haka za a wannan hukunci. Amma yinin ga guda, rabin yinin ga da nisfun nahar, rabin yinin ga, to ga muminai za su gane rabin yini, kafirai kan su kan za su ganai kamar shekara 50,000 irin shekarun duniya.
Ka alfa sanati mimma ta'uddun, kamar shekara 1000 irin shekarun duniya, haka yinin ga guda ke ga kahiri.
مما تعد.
Amma ga mumini wadda kasan rabin yini, bakin 12 su hai zuwa 12 an kammala. Ga muminai za su ga abin da sauƙi, kafirai za su gane da waya da wahala. Allah ya kare mu. A wani hadisi, waton ruwayan Muslim, wanda hadisin yana da tsawo da yawa, waton wannan yini manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa babu wani mutum wanda yake ma'abuci kuɗi, kanzu, taska, baya ba da zakar wannan taska ga wannan yini.
Na'am.
In Allah ya sa kana da kuɗi nan baka ba da zakka kuɗin nan, to babu wani wanda ya mallaki kuɗi ya zan bai ba da zakka wurin tsayuwa ɗin nan kamin hisabi, face an mai da kuɗin nan takardu na ƙarhe, an mai da su kala ƙarhe, duk a zo a lilliƙa mai su ga jiki da wutar jahannama kame a gama lisahi, kame a gama hisabi. Kuɗi ne sai ya sha azabarsu. In kuma raƙumma ne, dabbobi, sai ya sha azabarsu. Dabbobin za su zo da kohotunsu da ƙahonsu suna taki ne, suna tuni har a gama hisabi.
Subhanallah.
In kuma ɓarawo ne wanda bai tuba ba, ya nemi Allah tuba kamin ya mutu, to ranan nan in ɓarawon shanu na, za a zo mai su ga kai. Duk tsayin nan da za a yi, in raƙumi 100 ya shata, sai ga an azo mai su ga kai ranar alƙiyama.
Akwai rigima shi.
In awaki ya sata, sai ya goyo su ranar tashin alƙiyama, ga sunan suna tuni ne, suna me muna da kasata. Duk wani abu da mutum ya na zalunci na dukiya, sai an ɗoro mai ita wannan rana, bayyani ga ta nan gare shi. Allah ya kare mu, Allah ya sa mu gama lahiya. To haka wannan yini zai kasance a ƙare hisabi tun daga farko har ƙarshe, sannan Allah ya zo ya yi hukunci. Allah ya zo ya yi hukunci. Wannan hukuncin da Allah zai yi, sai Allah ya ba da misalin shi fi yawan miqdaruhu 50 alfa sana.
سأل سائل بعذاب واقع. للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج.
Na'am.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا.
Innahu yarawnahu.
إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
Allah ce sa'ala sa'ilu, mai tambaya ya tambaya, bi azabil waƙe, da azaba wadda take ba makawa za ta faru, shine azaba wuta alƙiyama.
بعذاب واقع.
Wani ne ya zo tambaya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tambaya ta izgili. Yana tambaya shi dan wuta na ko dan aljanna, shin uwaye ne ya suke? Yana wata tambaya, shin azaba gaskiya ce? To ta faru yanzu. In gaskiya kiyama ga gaskiya ta, azaba gaskiya ta, to a nuna musu ita yanzu yanzu. Sai Allah ya ce sa'ala sa'ilu, mai tambaya ya tambaya, ya yi roƙo, bi azabil waƙi, da wata azaba, eh?
بعذاب واقع.
Bi azabin waƙi, da azaba wadda take ba shakka mai akuwa ce. Ai gaugawa yayi, azaban nan gaskiya ce kuma mai akuwa ce. Yaushe ne za ta aku?
للكافرين ليس له دافع.
Lil kafiri na azaban nan laisa lahu dafi, ba mai tunkuɗe, ba wanda ya iya tunkuɗe musu wannan azaban, tabbas sai ta faru. Ai gaugawa yayi. Ai azaba alkiyama, azabar jahannama mai akuwa ce ga kafirai, ba wani mutum ko wata halitta ko wani masoyi wanda ya isa ya tunkuɗe ta ga kafirai, sai ta faru.
من الله ذي المعارج.
Daga Allah ma'abuci matakalai.
تعرج الملائكة والروح إليه.
Allah ya ce ma'arish, wato ta'aruju alaihi mala'ika ko Mala'iku suna tattaka, ma'ana suna hawa zuwa gare shi a cikin wani yini.
تعرج الملائكة. والروح.
Wa ruhu, da mala'ika Jibril.
في يوم.
Fi yaumi, a cikin wani yini, kana miqdaruhu 50 alfa sana, wato shekara 50,000.
50
Dama shine muke son mu kawo mahallin shahid, shine samun kabi a gurguje. Allah ya ce fi yaumi, a cikin wani ne, miqdaruhu, gwargwado ne, 50 alfa sana, wato shekara 50,000. Shine muhallin shahid, shine muke son mu kamo, mun kabi ayoyin kiri-kiri a gurguje, ba mu yi dogon bayani a kansu ba. To wannan yinin misalin shi kenan da za a yi hisabi. Sannan bayan an yi wannan hisabi, to sai a gwada ma kowa hanya ta yi, kowa sun yara sabilahu, kowa ya ga hanya ta yi, in ma ilal jannati, ko dai zuwa aljanna. Allah ya sa muna da rabon shiga aljanna, Allah ya sa muna da rabon a gwada muna hanyoyinmu na aljanna. Wa in ma ilal nar, ko kuma zuwa wuta, a nuna mutum hanya ta yi ga ta nan zuwa wuta binan. Allah ya kare mu daga a gwada muna hanyar wuta, Allah ya kare mu daga bin hanyar wuta. Mi Allah ya ce gaba?
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
Wa andirhum, ka yi musu gargaɗi.
يوم الآزف.
Ai shine yawmal azifati, yinin waton makusanci, shine ai al'azifati yawmal qiyama, shine yinin alƙiyama. Al'azifa, yini makusanci, shine yinin ranar tashin alƙiyama. Allah ya ambatai da yini wanda yake waton wanda yi kusa, ai abin nan qurb, waton yinin da yake makusanci. To ka yi musu gargaɗi wannan yinin da yake bai da nisa, makusanci ne. Allah ya ce idil qulubu, yinin da yake zukata za su kasance saboda tsananin tsoron wannan yinin da hirgita da tashin hankali wanda a cikin wannan yini din, hirgita da tsoro da tashin hankali wanda a cikin wannan yinin, zukata za su taso daga can cikin ƙirji, su biyo daga cikin ƙirji. Allah ya ce Ladal hanajir, zuwa ga makoshi, makwargwado.
لدى الحناجر.
Abin gada ba sauko ce ka ce makwargwado ko makoshi. In an ce makoshi adi ya haɗe gaba ɗaya. To in ka ce makwargwado, daɗa kaga an kai iyaka. To rai zai kai ga makwargwado, zai taso zuwa ga makoshi, shine makwargwado. Rai, abin nan, zuciya za ta ɗago da gare wurinta ta taho ga makwargwado. Kenan wannan mubalaga ce na tsananin tsoro da tashin hankali, saboda zuciya ita ka ɗaukar tsoro ko, to ta taso daga cikin ƙirji saboda hirgita da tsoro har ta kawo ga makwargwado. Kenan mutum na cikin musiba da tashin hankali da tsoro da hirgita wanda bai da misali. In zuciya ta zo ga makwargwado, ma'ana ta zo tsakiyar wuya, to wannan ranar saboda jin tsoro haka zuciya, rai zai cika da tsoro, zuciya ta shiga da tsoro har ta kai ga irin wannan wurin. Ma'ana kenan wannan yini yini na wanda tsoro ne bai da misali, bai da sai dai a kwatanta ma. Allah ya ce to wannan yini, lokacin da rayuwa ta shiga cikin wannan hirgita, mali zalimina min hamimi, waton azzalumai ba su da masoyi. Ai muhibbu shine masoyi, makusanci, masoyi ba su da shi wanda saboda soyayya ta yi da su sai ya kare su daga hitinar wannan yini da azabar wannan yini. Wala shafi, kuma ba su da mai ceto. Allah ya kare mu, inda duk an ka rasa ceto an wahala. Duk rayuwa akwai ceto haƙiƙi, akwai majazi. To ceto haƙiƙi yana ga Allah.
Babu wani wanda zai iya ceton wani mutum ranar alkiyama sai Allah, sai wanda Allah ya wa izinin ka ceciwa ne. Allah yana wasu bayi waɗanda yake so, auliya, annabawa da salihai, Allah na karrama su ya ba su izinin su ceci wasu. To su masu wannan siffar da an ka ambata, azzalumai, su ne kafirai, ba su da shafi, ba su da wani mai ceto a wannan rana, ba su da shi. Yuɗa, wanda za a saurara ma.
Na'am.
Ba su da shi. Ko suna da mai ceton, to ba a saurara mai, kuma wannan ranar ba ka iya ceto sai an baka izini. Shine yuɗa, ma'ana wanda za a saurara ma. Ai izla shafi'u lahum asalan, magana dai asalin magana ba su da ci mai ceto kowane iri. Shi a asalin magana ai an ce wala shafi yuɗa, ba su da wani wanda zai cece su, ya roƙan musu ceto ga Allah ya taimake su.
Da.
Yuɗa, wanda za a waɗa a wanda zai nema a bashi. Bi ma'ana ana magana kenan, ana asalin magana ba su da wani wanda zai cece su, ba su da shi. Saboda ni sun kauce, sun rasa asalin ceto. Ceto gawa yana gawa, yana ga Allah. To ba su yarda da Allah ba, balle Allah ya yarda da su ya taimaka musu. Ba su yarda da mai taimako ba, ba su yarda da mai ceto ba. Kamar can a wata aya inda suke famalana mina shafi'ina, yau gashi
فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين.
Sai su kama nadama, da na sani. Allah ya kare mu da aikin da na sani. Sai su ce wa malana min shafi, haka ai take ko min shafi'in.
Min shafi'in.
Yau gashi ba mu da masu ceto, gashi nan mun ga wasu bayin Allah ana ta ceton su da izinin Allah, yau ba mu da masu ceto, mun shiga uku, ba mu da masu ceto.
Wala sadiqin hamim.
Sannan kuma ba mu da wani waton aboki masoyi wanda zai taimake mu mu ta cikin wannan azaba, ba mu da shi. Walau anna lana karatan, kai da dai muna da komawa duniya, ai ruju'an ila duniya, da dai za a ce mu koma duniya, a ce duniya za ta dawo, fanakuna da mun kasance cikin muminai, fanakuna minal muminin, da mun zama cikin muminai.
Law anna lana karratan fanakuna min almu'minin.
Amma ina, duniya ta ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahu akbar. Jama'a, mu riƙe Allah, mu bauta ma Allah, mu riƙe imani. Duniyar ga da ka gani ƙarewa za ta yi. Ai kun ga tana ƙarewa. Ina kakanni waɗanda na wuce?
Ba sani.
Ina uwaye da na wuce? Ina manya-manyan sarakuna fir'aunoni da na wuce? Ina muminai manya-manyan annaba da na wuce?
Babu su.
Babu su, sun wuce. Ina manya-manyan masu kuɗi da na wuce, attajirai? Ina masu haɗiya manya-manya masu daraja da na wuce? Ina kangararru da na wuce? Ashe tun da kaga kakan kakanka ya wuce, kakanka ya wuce, wani ya wuce, abokinka da ka sani ya wuce, makwacin da ka sani ya wuce, matar da ka sani ta wuce. Mutum nawa ka zanna ka yi tunani da hankalinka, anguwarku da shiyarku, ƙetare gidanku, ka tuna mutum nawa ka sani wanda ya wuce ya bar duniyar ga? Mutum nawa? In ka tsaya ka yi tunani cikin dare, ka kwanta ka yi tunani, wai ina wane shi ya ga, ina tsohowa ne, ina wane, ina abokiwa ne, ina samrayiwa ne, ina matashiwa ne, waɗanda na wuce, sai kai ta lisa wasu. To wadda sun ka wuce fa, kai ma sai a ce ina wane. Ba ka sanin sadda za ta taho, su ma ba sanar da ta taho ba. Kwatsan sai ɗaya an ka ji labarin babu su, sai sun haka ɗaya ga kansu cikin kabari. To kai ma ba ka sanin yadda za ta taho, kawai sai ka ji labarin ta taho gare ka, sai ka samu kanka kawai cikin kabari, ba ka duniya. To shine nan suke cewa a'a, yau ga mun shiga uku, ba mu cikin waɗanda za a ceto, ba mu da masu ceto, ba mu da wani masoyi, aboki masoyi, ɗan uwa masoyi, aboki masoyi wanda zai cece mu.
Sannan kuma ga mu cikin azaba Allah. Kai, da dai za a koma duniya. Ina duniya ko ta riga ta wuce. Ka ashe duniyar ga da muke ciki jama'a, ine muku nasiha da ni kaina da masu saurari, duniyar ga da muke ciki wallahi mu riƙe Allah, mu yi aiki da gaskiya, mu kwatanta, mu bauta ma Allah. Mun zo ne don bauta, za ta wuce fa. In baka yi ba sai ka zamo cikin wanga da na sani, ka ce da dai za a dawo duniya. Ya Allah, muna roƙonka Allah, gada ka sanya mu cikin masu cewa da za a dawo duniya, ka sanya mu cikin masu cewa a duniya ta wuce can, ta wuce har abada. Su ne muminai kenan, waɗannan samu rahama Allah da aljanna. Su ba su ƙaunar duniya ta dawo, amma su kan kafirai sun suka yi wai da dai za a dawo duniya su gyara. Mi a gaba Allah ramma.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Na'am, sai Allah ya siffanta kan shi. Dama cikin karatun da muka yi, Allah ya ce muna zai hukunci, kuma hukunci na adalci. To bai yiwuwa ka yi hukunci na adalci sai ka san abin da za ka hukunci a kai. To Allah masani ne, abu mai girma ya san da shi kamar yadda ya san ƙarami, abu na ɓoye ya san da shi kamar yadda ya san bayyananne, abu wanda an ka yi cikin yaudara ya san da shi, da wanda an ka yi cikin ɗa'a ba da yaudara ba. Sai Allah ya siffanta kai ne, ya kwaɗi ilimi ne don kasancewa ba abin da zai ɓoyu ga Allah. Allah ya ce ya alamu, ai Allahu, shi Allah yana sanin ha'inata ayun, watun sata kallo, sata kallo. Allah ya san wanda ya yi ma sata kallo. Sata kallo da Hausan mu ta Sokoto sai mu ce harara, wanda ya dan harare ka haka. Ka san ana harara ka araran ba ko sa an yi ba, sai ka biyo sai wani ya dan yi ma haka da idanu, ya dan harare ka, wai ai ban taka da idanu ne. Shi ai ta karamar cutar da aka wa mutum bai ko sa an yi mai ba. Don alaran ba lahota ka an kai ba, ba magana an kai ma da sauti ba, da idanu na an ka dan aibanta ka, an ka dan harare ka mugun dibi. To Allah ya san wanda yawa wani mugun dibi ranar alkiyama, sai an yi hukunci. Me yasa dan agaji wani kawawa ne mugun dibi? Allah ya san wannan. Yanzu nan ga mu, in za ka lisa hamunan sai ka bi ɗai ɗai ka lisa ko? To yanzu nan wani in yawa wani wata harara, wani dibi, mugun dibi, mun sani nan, shi ma wanda an kawo bai sani ba. To shi Allah ya san wannan hararar da kawa wani. Ba nan ba, sai Allah ya ce wa ma fi sudur, wa ma tufu sudur, da abin da kiraza na wato ɓoye zuciya, abin da ta ɓoye ta nasarta na sheri da keta da yaudara da sheri wanda ta kulla ta wa wani, Allah ya riga ya san shi tun baka aikata ba. Ashe Allah ya cancanci hukunci don shi ya san komi da komi. To abin da zukata su haƙurta na sheri, Allah ya san shi tun ba su aikata ba. Allah ya ce
والله يقضي بالحق.
Na'am.
والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء.
Na'am.
إن الله هو السميع البصير.
Wallahu Allah ya ƙadi bil haq, yana hukunci da gaskiya, ai bil adal, da adalci. Shi Allah hukunci ne na gaskiya ne na adalci. Walladhina yad'una, waɗannan da suke bauta ma wanda ba Allah ba, waɗanda kafirai ke bauta ma koma da bayan Allah, shine min dunihi, wanda ba Allah ba, ai alma'abudati ghairillahi, abin bauta wanda ba Allah ba. Duk abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba, la yaqaduna bi shay'in, ba su iya hukunci da komi. Duk wani wanda ka bauta ma wanda ba Allah ba, icce ne ka bauta ma, ko duci masu bautar gumuka, ko mutum ka bauta ma, ko aljani, ko mala'iki, to bai iya wani hukunci da komi wannan ranar ta ranar tashin alkiyama. To wanda bai iya hukunci, don me hake bauta mishi?
Akan mi? Akan wace hujja? La yaqduna bi shay'in, ba su iya hukunci da komi. To don mi za su yi shirka da su, su haɗa su da Allah, alhali Allah shi ka hukunci, kuma hukunci na adalci? Inna Allaha, lalle Allah, huwa sami kuma inda mun ka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Inda mun kai kuskure, Allah ka yahe muna. Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba, wanda mun ka sani Allah ya sa mu yi aiki da shi. Allah ya ba mu duniya kyakkyawa, lahira kyakkyawa. Allah ya kare mu daga shiga azabar jahannama. Allah ya albarka gare ni, ya albarka gare ku. Allah ya albarka ga masu saurari. Allah ya ɗauke mu na wahala ta duniya da ta lahira, ya shirya da mu, ya shirya da zuriyarmu, ya zannar da ƙasar mu lahiya. Allah ranmu a ƙara yi muna addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا بديع السماوات والأرض يا بديع السماوات والأرض يا بديع السماوات والأرض. يا أحد يا أحد يا أحد يا صمد يا صمد يا صمد يا فرد يا فرد يا فرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ya Allah, muna tawassali da sunayen kyakkyawa da siffofinka maɗaukaka. Allah, yadda muka taru nan daban-daban, haka bukatocin mu suke daban-daban. Allah, duk wanda a wurin ga ka san buƙata te, Allah ka biya masa. Allah, duk wanda a wurin ga ka san matsala te, Allah ka kuranye masa. Allah ka biya mana bukatocin mu gaba ɗaya. Allah ka biya mana bukatocin mu gaba ɗaya. Allah, wannan ibadar da muka yi, Allah ka karɓan mana. Allah ka karɓan mana, ka sa mana ita a mizani. Allah ka sa ta zan dalilin shigan mu aljanna. Allah, duk alkhairin da aka samu a cikin wannan watan, Allah ka ba mu. Allah, duk alkhairin da aka samu cikin wannan watan, Allah ka ba mu. Allah, duk abin da aka san haka, Allah ka kare mu gare shi ya Allah. Allah ka kare mu gare shi ya Allah. Allah ka azurta mu arzikin da babu talauci bayansa. Allah ka azurta mu arzikin da babu talauci bayansa. Allah ka ƙara mana imani a zukatanmu. Allah ka ƙara mana imani a zukatanmu. Allah, wannan malamin namu, Allah ka ƙara ma rayuwarsa albarka. Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka. Allah ka ƙara mai hikima da basira. Allah ka ƙara mai hikima da basira. Allah ka sa mai ikhlasi cikin wannan karatun nasa. Allah ka ƙara masa hazaƙa. Allah, wannan karatun da ya kai mana, Allah ka sa ya amfane mu da duk waɗanda suke sauraren shi, kuma Allah ka sa ya zan sanadiyyar tsirarsa da mu gaba ɗaya. Allah ka taimake shi, ka yi albarka gare shi da zuriyarsa. Allah, mu da muka saurare, Allah ka ba mu ladar da kake badawa. Allah, da mu da shi gaba ɗaya kai mana tukuici da shiga aljanna. Allah, duk wanda ya ba da gudunmawa tun daga yan midiya da yan kwamitin masallaci da wanda suka bar ayyukansu suka zo suka saurara, ya Allah kai mana tukuici da aljanna. Allah, sanadiyar wannan, Allah ka yaye mana duk bakin cikin da muke tare da shi. Allah, wannan yanayi da muke ciki na tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙi na wurinka. Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu dubara sai gare ka. Allah, yan agajin mu da suke tahowa su shirya, in mun gama su kwashe su je su aje, Allah ka sa su aljanna. Allah ka sa su aljanna. Allah ka sa su aljanna. Allah ka biya musu bukatocin su, matsaloli Allah ka kuranye musu. Allah ka kuranye mana gaba ɗaya. Bisirri fatihatul kitab. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.